Wannan ita ce Christabel ɗin da ta rasu satin da ya wuce, bacin ta je an yi mata surgeryn ƙara girman hips, ƙugu ko in ce mazaunai da Hausance, a Lagos. Abin da ya fi ba mutane mamaki ga mutuwanta shine wannan hoton da aka ɗauka, an ɗauke shi kafin a yi mata wannan surgery na ƙarin girman hips ɗin. Mamakin mutane shine har anan me zaki ƙara in ba so ki yi girman da ki kasa tashi ba, sai ana kama ki zaki tashi? To dai kamar yadda kusa idan da aka ce za a yi surgery ko na ma ne, akwai risk, akwai sa'a ko rashin sa'a a cikin shi. To Allah nata ya sa ba a yi da sa'a ba, bacin an gama sai ta fara zubar da jini. Da ta fara zubar da jinin, sai ta samu likitocin da suka mata wannan aikin, ta gaya musu, sai suka ce ai normal ne, inda an kan maka zaka na zubar da jini. Sai ta ci gaba da uzurin rayuwanta. Da abu ya ci tura, jini ya ƙi na zubawa, sai ta ce ta koma asibitin, ta yi wa ƙawayenta sallama, ta tafi asibitin. To al'adar matan zamanin yanzu ne, idan za su tafi wannan surgery din na ƙara girman hips ne ko na ƙirji ko ma na mene, ba sa faɗa, sai dai su gaya abokansu na kusa kusa. Ta inda kawai sai dai su ba mutane mamaki a ga abu pum ya fito. Mutane za su zaci exercise ne, nan ko ba exercise ba ne, zuwa suka kwanta aka yaga su, aka tura musu robobi a mazaunai. To da ƙawayenta suka ga shiru bata dawo gida ba yanzu da musu ta ga, sai suka bi tattaki suka bi ta asibitin. Suna zuwa sai aka ce musu ai ta mutu kwana 2 da suka wuce ma har an kai gawar ta mutuwa, da kuma basu gaya kowa ba, ko ƴan uwanta basu gaya ba su asibitin. Wannan shine official page wanda suka yi mata wannan surgeryn a Instagram. Kuma abin da ya ba mutane mamaki shine har yanzu ba su fito sun yi wani bayani akan kisan nata ba, su fitar da statement a pejin su ba. To gare ku 'yan mata masu ne su je su gwangala baya su kwanta a cusa musu robobi a ciki. Wannan surgery da kuka ga ana yi iya da illa sosai, domin ni a ra'ayina in ba rashin son halittar Allah ba, me zai ka je ka ana cusa maka robobi saboda ka burge wasu ko kuma ka burge wasu maza ko kuma ka burge wani? Babban mutumin da ya kamata ka fara burgewa shine ka fara burge kanka. In dai har baka son ka baka burge kanka, to wallahi babu wanda zaka burge. Hasali ma sai kana son kanka tukunna wasu za su ganka su so ka haka ka burge su. A taƙaice dai yanzu iyayenta suna so su kai asibitin ƙara kotu saboda suna zargin su da kashe musu yarinya. Wasu ma suna tunanin a rufe wannan asibitin na surgery da yake Lagos. Shin kuna tunanin ya dace a rufe shi ko kuma a bashi wanda suka ga dama su yi, tunda jikinsu ne ba cikin kowa ba?